Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana ni'imomi masu yawa da ba za su ƙididdigu ba. Ya ce wa in tu'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Muna salati da salami ga shugabanmu, annabinmu, mai cetonmu, asalinmu, sababin samuwarmu, shine Annabinmu Muhammad, alayensa masu tsarki da sahabbansa masu girma baki ɗayansu. Muna ƙara neman yardar Allah ta tabbata gare su daga nan har zuwa ranar alkiyama. Sannan muna ƙara neman yarda ta Allah ta tabbata ga shehinmu, malaminmu, Shehu Ahmad Tijani, da khalifarsa Maulana Shehu Ibrahim, halifofinsu da sahabbansu daga nan har da dukkanin waliyan Allah har zuwa ranar alkiyama. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Malam namu, malam babba, Allah ya ƙara masa yarda, Allah kuma ya ƙara masa rahama. Cikakken sunansa shine Muhammad Awwal. Domin dama a gidan nasu wajen uwa da uba shine na farkon haihuwa, isa ya zama Muhammad Awwal. Sunansa kenan cikakke, wanda ake masa laƙabi da Malam Ƙarami. Malam Ƙarami saboda samun wannan suna ne na makaranta, malaminsu babba dattijo ya zama ya girma malam ne da riƙe da makaranta, shine komai da komai na gida da makaranta. To sai ya zamanto shi ya zama malam babba, shi ko malam ƙarami. A kowace makaranta akwai malam babba, akwai malam ƙarami. To shi malam ƙarami nasa kenan. Sannan muwafaƙar sunan malam, a aiko da wasiƙa ta zo hannunsa ya buɗe, sai ya ga sunan malam, ya ga ta malaminsa ce, shi kuma in ya ga sai, saboda haka sai malamin da kansa ya yi wannan tintin da mutum suna matasa ana hidiman makaranta, sai ya ba shi laƙabi da Malam Ƙarami, shi kuma malaminsu Malam Babba. Kuma haka kuma malam ƙaramin nan kuma gashi bayan manya kuma su ne malam babban. Saboda haka amma shuhurar sunan da Malam Ƙarami ne, amma gundarin ainihin sunan Muhammad Awwal ne. Mu kuma da aka haifi ruhikanmu da jikunanmu da mabiya ga baki ɗaya, mu ko malam babba. Saboda haka sunansa Muhammad Awwal, wanda aka fi sani da Shehu Malam Ƙarami, wanda kuma mahaifinsa shine Shehu Malam Khidru, yawwa, shine ya haife shi. Malam Khidru kuma babansa shine babban malamin nan Shehu Malam Abubakar, wanda aka fi sani da Alhaji Abubakar, wanda mai yan firaji ma yana masa kirari da mai rumbun sani a cikin waƙoƙin yan firaji. Mashahurin malami ne a ƙasar Hausa. Shi kuma mahaifinsa shine Shehu Malam Musa Mai Risala, wanda an fi ya samu laƙabin risala nan ta Ibn Abi Zaid al-Qirawani, wanda ya inganta shine mutumin da a yawo da tafiye-tafiyensa ya tafiya har ya shigo da risala ta Ibn Abi Zaid al-Qirawani nan nahiyoyin namu na Afirka, ƙasashen Nigeria, Nijar, Senegal, Ghana, shi ya taho mana da risala. Saboda haka sai ya shahara da lakabin mai risala. In ka ce wa fakihai ko almajirai risala, mun san guda ɗaya ce, ita Ibn Abi Zaid al-Qirawani, wannan littafin mafi inganci a littattafan Malikiya. To shi ya zo mana da ita. Saboda haka sai duk wani laƙabi na sunada sai ya kauce daga cewa mai risala, daga sai mai risala. Nasabarsa ta tafi har zuwa babba. Shi dama da aka shigo ƙasar nan a taho wadda suka yi a Larabawa suka shigo daga ainihin wato Tilmisana suka taho, aka zo dama a Madina ne asali, daga Madina kuma suka tafi Misira.
Aka dawo zama a Madina, daga Madina kuma aka taho. A lokacin da suka taho tare da babban kakansa, shine Sheikh Abdul Jalil Alhassani ɗin nan, wato shi kuma babansa Shehu Abubakar shine suka taho tare da shi yana ɗan yaro. Daga Madina aka taho ma, kusan ma a tarihi a hanya ma aka yaye shi. Shi kakansu malam na wato ainihin biyu kenan, dattijo ne da ɗaɗɗe tuntuni. Kuma suka taho da shi, shine aka shigo da shi jika na farko ga kakan nasu, kuma ya zo tare da babansa. Babansa shine babban ɗa gurin shi kakan nasu wanda aka taho da shi, shine Malam Abubakar. Shine ya haifi Malam Musa, shi kuma ya haifi Malam Abubakar, shi kuma ya haifi Malam Hidiru, Malam Hidiru kuma ya haifi baban namu Shehu Muhammad Awwal, Shehu Malam Karami. Wannan in an kai kan shi Abdul Jalil Al-Hassani, shine babban balaraban da ya taho Katsina, ya taho a nan ya zauna, aka zo asalin Masanawa kenan, dan shine masani. Don haka da ya yi wafati, duk inda ya zauna daji ne a Katsina, kowa na towa da tambaya da neman taimako, duk abin da za a zo na abin da ya shafi addini gurinsa ake zuwa. Inda ya buka ya zauna da shi da jama'arsa da almajirai da iyali. Da Allah ya masa rasuwa, sai mutane manya daga cikin manyan mutane a Katsina sai suka ga ai ɗansa yana kan tafarkinsa na ilimantarwa da amsa fatawoyi da harkar addini da taimakon bayan Allah. Sai suka ce to ya kamata, dama shi ne halifansa, Allah ya ɗora shi halifancin babansa kuma yana kan aiki don halifanci kenan. Sai mutanen manya suka haɗu suka ce to lallai a tabbatar da ce shi wannan bawan Allah shi ne magajin masani. Shi wancan dan tsananin ilimi da irin jihadin da yake wajen taimakon bayan Allah da yada addinin Allah, ana kiransa masani. In an zauna sai a ce a je wajen masana wancan almajiransa da shi kenan, shi ne asalin Masanawa a Katsina kenan. To wannan ɗan nasa sai aka naɗa shi, sai ya zama shi ne halifarsa, shi ne ake ce masa ɗan masani, shi ne asalin ɗan masani. Bisa za ka gani yadda ka ji an yi wani ɗan masani a wata masarauta, daga Katsina aka samu, daga gidanmu Masanawa kenan. Wato wannan takaitaccen tarihi da salsala na Malam Babba ta ɓangaren uba, a nan zan dakata, ba zan ci gaba ba. Sai dai zan iya taɓo nasabarsa ta ɓangaren babar shi kakansa na biyu, shi Malam ainihin wato Musa Mai Risala. Mamansa ita ce Hannatu, yar Sheikh Malam Musa. Shi kuma Malam Musa ɗan Muhammad, Muhammadu kuma ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Ibrahimu Albakari, shi kuma Ibrahimu Albakari ɗan Muhammad wato Mujtaba Bakari. Shi ma nan zan dakata. Amma shi kakanninsa, shi Mujtaba ya zama ɗan Muhammadu, barin ƙara, ɗan Ahmadu, ɗan Muhammadul Mustapha, Muhammadul Mustapha kuma ɗan Kamalu, Kamalu ɗan Muhammadu, Muhammadu Bakari mai Salatul Fati. Da ɓangaren kakan nan nasa na ɓangaren uwa, nasabar ta haɗe da gidan Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda ya ba mu albarkacinsu. Wannan shine nasaba ta malam ta ɓangaren baba. Amma mamansa Khadija, kuma Khadija nan Kano ne, kuma a nan Kano a nan Mandawari gidan yake, yana nan. Ita ce ta haifi Malam Babba, kuma babanta sunansa Muhammad, shi kuma Muhammadu ɗan Ibrahim ɗan Ismail. To nasabar ta ita kuma ta ɓangaren uwa, nasabar malam ta ɓangaren uwa, wannan in zan rattaba maka sunansu har sai mun kai kan wato ma kan ba kan adata kan ma kan ba kan wato ainihin Ukubatu ɗan Nafi. Shine wannan babban sahabin da ya zo ya buɗe Ifirikiya, Wannan bawan Allah da ya haifi manya-manyan bayan Allah, wanda a cikin zuriyarsa za ka ga manyan waliyan Allah ne. Shehu Dan Fodiyo ma na ciki, Maulanmu Shehu Ibrahim shi ma yana ciki, da manya-manyan bayan Allah da lokaci sai mu an ambace su. To nasabar Malam Babba ta ɓangaren babarsa ta nan aka ɓullo. A gidanmu nan yana nan a Mandawari, komai da komai da jini da yan uwa ana nan.